والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasinmu da ya gabata mun zo kan falala na 14 daga cikin falala da kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam Umar ɗan Khaɗɗab yake ɓanta da su, ko kuma ya yi tarayya da wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan falala ɗin, wato kalifan Annabi na biyu Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. A darasin da ya gabata muna falalansa na 14, wanda muka ɗauko bayani kan hadithi wanda yake fito mana da falala daga cikin falalan Umar, shine yanda shaiɗan ke gujewa Umar, wato shaiɗan gudun Umar yake yi, baya yarda su yi su haɗa hanya guda tare da Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, saboda ƙarfin imaninsa da tsananinsa wajen ganin cewa an bi Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tsantsani da yake da shi, da ƙyama da yake da ita wajen saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, da gaba da yake da mai saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya sa shaiɗan yake tsoronsa, yake gudunsa, baya yarda su haɗa hanya da Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi. Hadithin da ya gabata mun karanta rabinsa a darasinmu da ya gabata na baya, sai lokaci ya ƙure ba mu ƙarasa karatun wannan hadithi ɗin ba, hadithin da Bukhari ya fitar da shi, wanda aka samo daga Sa'ad ɗan Abi Waqqas, Allah yarda da shi. Hadithin kamar yadda bayani ya gabata a baya, Sa'ad ɗan Abi Waqqas, Allah yarda da shi, yana ba da labari cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da wasu mata daga cikin matan Ƙuraishawa. Bayani ya gabata akan maganganu da malamai suka yi kan waɗanne mata ne waɗannan mata. Wasu malamai sun ce, masu fassara na hadithi, waɗannan mata matan Annabi ne, zai iya yiwuwa matan Annabi ne ke zaune tare da su, Umar ya zo ya nemi izini. Wasu suka ce a'a, zai iya yiwuwa matan Annabi ne tare da wasu mata daban cikin matan Ƙuraishawa, Annabi yake zaune tare da su, suna bijiro masa da irin bukatunsu, Annabi na sauraron su. Magana ta uku kuma na gwadawa cewar a'a, ba matan Annabi ciki, wasu mata ne daban cikin mata na sahabbai, matan Ƙuraishawa suka zo suna bijirowa Annabi sallallahu alaihi wasallam da bukatunsu, Annabi na sauraron su. To a wannan hali shine Umar ya zo ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, ya nemi izini a bashi dama ya shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan neman izini, kafin ya shiga, da suka ji muryarsa yana shigowa, suka tashi suka sanya hijabansu, suka yi tsam, suka yi shiru, suka daina wannan magana da suke nema, da suke bukatuwa, da suke bijirowa Annabi, wanda lafazin hadithin ya gwada a wannan magana nasu sautinsu na ɗaguwa. To a darasin baya mun yi bayani cewar sautinsu da ke ɗaguwa shin kenan ya saba hani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, cewa da ya yi a cikin Alƙur'ani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya gaya wa muminai Kar ku ɗaga sautin ku sama da sautin Annabi. Cikin hadithin kuma an gwada sautin su na ɗaguwa sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To maganan da ya gabata wanda ya fi rinjaye a baya shine wannan lokaci ayar nan bata sauka ba, wacce ta zo tana hani kan ɗaga murya sama da muryar Annabi, bata sauka ba. Shi yasa suke magana suke ɗaga murya sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Umar ya shiga sai suka yi maza suka tashi suka sa hijabansu. Malamai suka ce wannan na gwada kenan lokacin ba a saukar da ayar hijabi ba, ayar da aka yi umarni wa mata su sanya hijabinsu. Shi yasa suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba hijabi tare da su. Wannan shine abin da wasu malamai suka faɗi, cewa lallai wannan lokaci zai iya yiwuwa ba a saukar da ayar hijabi ba. Sannan Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, abu ko da ba umarni ba ne, in dai mai kyau ne, yana da tsanantawa wajen ya ga an aikata shi. Yasa suka tashi suka sa hijabinsu, duk da cewa a lokacin ayar hijabi bata sauka ba. Wannan shine abin da wasu malamai suka faɗi a ƙarƙashin sharhi na wannan hadisi. To wannan abu da suka yi sai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dariya. Da suna zaune suna ta maganganu hakan nan, suna tambayan Annabi yana ba su amsa, muryansu ya ɗagu. Amma da Umar ɗan Khattabi ya shigo sai suka nitsu, kowa sai ta tashi ta sanya hijabinta saboda kwarjininsa da haibansa. To hakan sai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dariya. Da Umar ɗan Khattabi ya shigo sai abun ya burge shi, ya ga Annabi na dariya, kamar ai alama ne na farin ciki ko? Yawanci farin ciki yakan sa mutum ya yi dariya. Yana da wahala ka ga baƙin ciki ya sa mutum ya yi dariya, sai dai baƙin ciki ya sa mutum ya yi kuka. Amma mafi sautari da dama, duk da za a iya samu, amma shi ya fi ƙaranci. Baƙin ciki ya sa mutum dariya shi ya fi kai. Ni ban taɓa sani, ban taɓa ji ba ma a cewa baƙin ciki ya sa mutum dariya. Sai dai in misali ya ɗan samu matsala a hankalinsa, to baƙin ciki zai iya sa shi dariya. Amma yawanci dariya yana biyo bayan menene? Farin ciki, ko kuma an yi maka wani abu da ya wuce hankali ko ya saba hankali ko wani abu na wauta zai iya sa dariya. Amma baƙin ciki bai cika sa mutum dariya ba. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna jin daɗi su ga Annabi yana cikin farin ciki. Shi yasa Umar ya ce adhakallahu sinnaka, Umar ɗan Khattabi. Malamai suka ce a wannan gurin ba wai Umar yana addu'a wa Annabi Allah ya yawaita dariyansa ba ne, a'a, yana addu'a wa Annabi Allah ya yawaita farin cikinsa, saboda sautari da dama dariya na biyo bayan farin ciki ne. Shi yasa Umar ya yi wannan addu'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi yake ba wa Umar labarin dalilin da yasa yake dariya. Ya ce yana mamakin waɗannan mata da suke tare da shi suna ɗaga muryoyinsu, amma da suka ji Umar yana tahowa sai suka nitsu, kowa ta tashi ta sa hijabinta, kowa ta shiga taitayinta, suka zauna suka yi tsam da ransu. Umar sai yake mamaki, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kuma su suna ganin girman Annabi dukansu. To amma yaya za a yi har a ga kwarjininsa sama da ganin kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai yake mamaki, yake cewa ya ku abokan gaban kawunansu, shin yanzu za ku na ganin kwarjini na sama da kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai suka ce ai suna da dalili. Suka ce anta afadhu wa aghladu min rasulillah, ai kai kafi tsanani kafi zafi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun san Umar ƙwarai yana da zafi, yana da tsanani wajen ganin an yi da'a an yi biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yana da zafi, yana da tsanani wajen ganin ba a saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kaga kenan ba abun kushewa ba ne dan yayi zafi wajen ganin an saba wa Allah, yayi zafi a wannan gurin abun yabo ne. Kaga an saba wa Allah, ka yi zafi, ka ɗau mataki, ka ce za ka ɗau mataki. Sautari da dama ai an samu abubuwa sun yi ta faruwa, Umar ya ce ya Annabi ba ni dama in sare kansa. Kissar Hatib ɗan Abi Balta'a da lokacin da Annabi zai fita ya je Fathu Makka, ya roki Allah ya ɓoye wannan fita da Annabi zai yi, wato Allah ya sanya sirri a cikin fitan da Annabi zai yi, kar kowa ya sani. To wani daga cikin sahabbansa Hatib ɗan Abi Balta'a sai ya ɗau takarda ya aika wa mutanen Makka cewa Annabi yana zuwa da shi da rundunarsa, za su zo su yaƙi garin Makka lokacin da za a yi Fathu Makka kenan. To.
To Allah sai ya sanarwa annabi, tunda annabi ya roki Allah ya ɓoye masa sirrinsa na zuwa Fathu Makka ba tare da sun sani ba, kwatsam sai dai su ga annabi. To shine da Allah ya sanarwa annabi, annabi ya tura mutane guda biyu suka bi bayan ɗan ‘yar aiken da shi wannan sahabi, Allah yarda da shi, Hatib ɗan Abi Balta'a ya aika. Suka je suka same ta, suka ce ta kawo saƙon da aka bata. Ta ce ba saƙo gurinta. Suka ce lallai da saƙo a gunki, annabi ba zai gaya mana abin da ba haka ba ne. To sai ta ciro wannan takarda da aka bata, yana cikin kitsonta, ta danka musu. Suka kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya karanta. Annabi na gama karanta wannan takarda sai Umar ya ce, ya Rasulallah, ba ni dama in fille kansa. Dan Khattabi, Allah yarda da shi, yana da tsanani sosai wajen in ya ga an saba wa Allah, yana da tsanani sosai. Ya ce, ya Rasulallah, ba ni dama in fille kansa. Sai annabi ya ce, a'a, ai ya halarci yaƙin Badar. Shin baka sani ba ne Allah ya ce duk wanda ya halarci yaƙin Badar ya aikata abin da yake so, Allah ya gafarta masa? Allah ya gafarta wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun aikata laifi, eh, Allah ya gafarta musu. Dama ba ma'asumai ba ne, za su iya aikata laifi. To kafin su aikata laifin ma Allah ya gafarta musu. To kai kuma a waye ka zo kana magana kan sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya ce ya gafarta masa? Sannan kuma in ka kwatanta ayyukansa kyawawa da ma wanda ya yi na kuskuren, nawa ne ma ayyukan da ya yi na kuskuren? Ba su fi irgen hannu ba. In ma ya yi din, in ya yi aikin kuskuren ma ba su fi a irga su da yatsun hannu ba. Mu kuma yau a rana sau nawa muke laifi? Sau nawa mutum yake laifi a yau a rana? Amma duk mun kau da kai ga a kanmu, mun koma kan fiyayyun halittu bayan annabawa, su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kafin su aikata laifin ma Allah ya ce ya gafarta musu. Hatib ɗan Abi Balta'a wannan laifi ne, to amma kuma Allah ya gafarta masa. Wato falala da suke da ita na ayyuka da suka yi, na rawa da suka taka wajen kare wannan addini, yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba su lasisi. Sahabban annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, a wannan guri sai waɗannan mata suka ce masa, ai kai kafi annabi zafi, kafi annabi tsanani, shi yasa muke ganin kwarjinin ka sama da yadda muke ganin kwarjinin annabi. A bayanin da muka yi a baya, kamar yanzu siffa ce ta tsanani da zafi ake siffanta Umar da ita ko? Amma annabi ma kamar an siffanta shi da wannan siffan, tunda an ce ya fi annabi, kenan annabi shi ma yana da wani ɗan kaso na zafi da tsananin. Shin za mu iya fahimtar hadithin ta wannan ɓangare, alhali kuma Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya kore zafi da tsanani ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mu'amalarsa, cikin zamantakewansa, yana da taushi, yana da sauƙi. Allah ce, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai zafi, da ka kasance mai tsanani, da sahabbanka sun watse daga gare ka. Amma saboda saukin annabi da taushinsa sai zama suna tare da shi. Shin yanzu wannan aya da wannan hadithi sun yi karo? Babu karo tsakaninsu. Malamai suka ce zai iya yiwuwa a samu wani kaso ƙanƙani ko wani ɓangare na zafi da tsanani wa na annabi sallallahu alaihi wasallam, amma akan munafukai da kafirai. Umar kuma za a iya samu wannan tsanani akan munafukai da kafirai, kuma za a iya samu kan muminai waɗanda suka yi aikin da bai dace ba, Umar yana musu tsanani, Allah yarda da shi. Shine suka kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake faɗi, yake cewa yake umurni wa annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ya kai annabi, ka yaƙi kafirai da munafukai, ka tsananta musu, ka ƙuntata musu. Kaga kenan a wannan ɓangare annabi yana da tsanani kan kafirai da munafukai, tunda Allah ba shi umarni ya yaƙe su kuma ya tsananta musu, ya kuntata musu. Sannan Umar shi ma yana da wannan tsanani a wannan ɓangare, kuma yana da tsanani ɓangaren muminai waɗanda suka yi abin da bai dace ba, yana da tsanani. Kenan na Umar ya karu akan na annabi, na annabi ya takaita akan wayancan mutane, na Umar ya hau kan wayancan mutane, kuma ya hau kan muminai waɗanda suka yi abin da bai dace ba. Kenan tsakanin aya ɗin da Allah ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik da faɗin su suka ce anta afadhu wa aghladu min rasulillah, babu karo tsakani. Cewa da suka yi kai kafi tsanani da zafi akan annabi, annabi yana da shi amma naka yafi na annabi. Bai yi karo da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya cewa da ka kasance mai tsanani mai zafi Da na zuciya da sun watse daga gare ka, ba su yi karo ba. Shi wancan annabi ba shi da tsanani, ba shi da zafi sam wajen mu'amalansa da muminai, amma yana da tsanani da zafi akan kafirai da munafukai, tunda Allah ya masa umarni ya yaƙi kafirai, ya yaƙi munafukai, kuma ya ƙuntata musu, ya tsananta musu, ya musu zafi. Ya ce waghluz alaihim. To a nan gurin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Umar, a'a, dakata ya Umar, kar ka zargi wa'annan matan akan abin da suka faɗi. Annabi ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, wallazi nafsi biyadi malakiyaka shaitanu salikan fajjan qattu illa salaka fajjan ghaira fajjik. Annabi yake cewa na rantse da wanda raina ke hannunsa, ya Umar, kar ka zargi wa'annan mata. Ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, shaiɗan bai taɓa haɗuwa da kai ba akan hanya kana tafiya, shi ma ya taho yana tafiya, face ya canja wata hanyar, ya bi hanyar da ba hanyar ka ba, in ji Annabi yake gaya wa Umar, saboda tsoron Umar da shaiɗan yake yi. Shaiɗan na tsoron Umar saboda tsananin Umar wajen ganin an yi ɗa'a, an yi biyayya, an yi riko da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Tsananin Umar in an saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya sa shaiɗan ke tsoro su haɗa hanya da Umar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da hanzari, suna da uzuri, kar ka zarge su, ai su kan ma muminai ne. To ai mumini nasa ai mai sauƙi ne. Shaiɗan wannan da yake cewa yayi alkawari sai ya halaka bayin Allah subhanahu wa ta'ala, zai zo ta gabansu, ya zo ta bayansu, ya zo ta gefensu. Da a cikin mutane kaɗan ne za a samu masu gode wa Allah. Shaiɗan ya ɗau wannan alkawarin, ya ce sai bayin Allah na ƙwarai su ne ba zai ɓatar ba. Sai gashi yana tsoron su haɗa hanya da Umar ɗan Khattab saboda tsananin Umar wajen ganin an yi ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan za mu fahimci cewa yana daga falala ne Umar Allah ɗan Khattab Allah ya bashi da ya sanya shaiɗan ke guje masa, shaiɗan ke guje wa Umar ɗan Khattab. Wannan yana fito mana da fallan wannan sahabi, Allah yarda da shi. Abubuwan da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadithi ɗin, abu na farko, Imamun Nawawi ya ce wannan hadithi za mu ɗauke shi ne a zahirinsa, shi ne cewan shaiɗan duk inda ya ga Umar gudu yake yi, baya yarda su haɗu da Umar. Abu na biyu, wasu malamai suka ce za a iya fassara hadithi ɗin da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi da cewan shaiɗan in ya haɗu da Umar yana guje wa Umar, abin nufi shaiɗan da shi da rundunarsa ba sa bin hanyar da Umar ya bi, ballantana su yi tasiri kan Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi. Abin nufi idan Umar ya kama hanya na aikata aiki na alkhairi ko umarni da kyakkyawan aiki ko hani ga mummunan aiki, to shaiɗan baya tunkaro inda Umar yake da shi da rundunarsa. Umar yana yin abunsa ya gama lami lafiya. Wannan abu na biyu kenan da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadithi ɗin. Abu na uku, za mu fahimci falalan Umar ɗan Khaɗɗabi, Allah yarda da shi, saboda yadda shaiɗan ke guje masa. Shaiɗan ba shi da wata a hanya da zai samu ya shiga ya cutar da Umar a addininsa, Allah yarda da shi. A cikin hadithin za mu fahimci falalan mutum ya zama mai taushi, mai sauƙi wajen mu'amala. Za mu fahimci haka tunda kamar kusan su suna gwada abin da yasa suka sake da Annabi suke ta magana, saboda Annabi yana da taushi, yana da sauƙi. Amma lokacin da Umar ɗan Khattabi ya zo, sai suka kame, kowa ta shiga hankalinta, saboda sun san Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, yana da zafi, baya son wasa. Cikin hadithin za mu fahimci zurfi ko tsantsa na haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadithin za mu fahimci cewa ba shi cancanta ga mutum ya shiga gidan wani ko ya shiga gun da wani ke zaune sai ya nemi me? Sai ya nemi izini. Abu na ƙarshe da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadithi, za mu fahimci Zafi da tsanani na Umar, Allah yarda da shi, wajen ganin an kiyaye addini, wajen ganin an ɗabbaka addini. Misalai da dama sun tabbatar da haka. Idan mun duba kamar misali, za mu iya kawo misali guda a wannan ɓangare ɗin. Abin da ya faru a yaƙin Uhud ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Bara, Allah yarda da shi. Bayan an gama yaƙin Uhud, Abu Sufyan, Allah yarda da shi, lokacin bai musulunta ba, yana cikin runduna na mushrikai. Ya zo ya samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune bayan an gama yaƙin Uhud. Sai ce, a fil qaumi Muhammad, shin cikin mutanen nan da kuke zaune akwai Muhammad a cikinku? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku amsa masa. Sai suka yi shiru, ba su amsa masa ba. Sai sake cewa a fil qaumi Ibnu Abi Quhafa, shin a cikin mutanen nan ku waɗanda kuke zaunen nan akwai ɗan Abu Quhafa, wato Abubakar kenan, Allah yarda da shi. Sai Annabi ya ce kar ku amsa masa. Sai suka yi shiru, ba su amsa masa ba. Sai ya ce a fil qaumi Ibnul Khattab, a cikin mutanen wanda kuke zaunen nan akwai ɗan Khattabi? Sai Annabi ya ce kar a amsa masa. Suka yi shiru, ba su amsa masa ba. Mu duba mu ga yadda ya jero su. Su ma kansu mushrikai sun san falala na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An san cikin sahabban Annabi Abubakar shine matakin farko wajen ƙarfin imani da sanin addini da yin hidima wa addini. Su kansu mushrikai sun san da haka a wancan lokaci. Shi yasa Abu Sufyan da ya tambaya cewa shin cikin su akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye ya biyo baya da shi? Sai ya tambaye su shin cikin su akwai dan Abu Quhafa, Abubakar? Annabi ya ce kar a amsa masa. To an san wanda ke biye wa Abubakar shine Umar dan Khattabi, Allah ya yarda da shi. Sai ya tambaye su ya ce cikin ku akwai dan Khattab? Ba a dai amsa masa ba. Sai ya ce inna ha'ula'i qutilu kulluhum falau kanu ahya'a la ajabu. Ya ce to lallai waɗannan da nake tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tambaya, da Abubakar da ya tambaya, da Umar da ya tambaya, Allah yarda da su, ya ce dukansu an kashe su. Ya ce da suna raye da za su amsa mu, in ji Abu Sufyan, Allah yarda da shi, lokacin bai musulunta ba. A lokacin duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shiru kara amsa musu, Umar sai ya kasa mallakan kansa, sai da ya mayar masa da martani. Ya ce kazabta ya adu wallah, abqallahu laka ma yukhzik. Ya ce ka yi ƙarya ya maƙiyin Allah, a lokacin bai musulunta ba. Allah ya bar maka abin da zai taɓar da kai. Allah ya bar maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye ba a kashe shi ba. Ya bar maka Abubakar yana raye ba a kashe shi ba. Ya bar maka Umar yana raye ba a kashe shi ba. Wato me za mu fahimta a nan? Za mu fahimci zafi da tsananin Umar, Allah yarda da shi. Duk da Annabi yana cewa ku yi shiru, a nan gaban sai ya kasa haƙuri, ya kasa daurewa, sai da ya mayar da martani wa Abu Sufyan, Allah yarda da shi. Falalan Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, na 15, ina ga za mu ambaci kaman guda 20 zuwa 22 sai mu takaita, amma suna da yawa falalan Umar ɗan Khattab. Falalansa na 15, Allah yarda da shi, yana da tasiri, maganarsa na da tasiri in suna munakasha da wani, kuma ya zama yana ga ra'ayin nasa shi ya fi, to maganarsa takan yi wa abokin tattaunawansa, maganan Umar takan yi tasiri wa abokin tattaunawansa. Wato duk lokacin da za su yi tattauna da mutum kuma ya zama yana ga maganarsa ita tafi zama daidai, to yakan rinjayi abokin tattaunawansa da hujjoji wanda zai iya rufe masa baki ya hana shi magana. Ko da kwanna abokin tattaunawa nasa ba shi da fahimta irin nasa, amma yana Allah ya ba shi baiwa na iya gamsar da abokin tattaunawansa matuƙar abin da ya kawo yana ga daidai ne. Allah ya ba Umar ɗan Khattabi wannan. To wannan ana irga shi daga cikin falalan wannan sahabi, Allah yarda da shi. Misalai suna nan da dama, za mu ambaci biyu daga ciki. Misali na farko, idan mun duba a darasinmu da ya gabata na baya, bayani da ya gabata kan khilafancin Abubakar, yaya aka yi aka ɗora Abubakar ya zama khalifa na musulmai, Allah yarda da shi. Mun karanta abin da ya faru tsakanin su al'ansar da suka taro a Saƙifatu Bani Sa'ida da kuma wasu daga cikin almuhajirun Abubakar da Umar da suka je gurinsu da wasu 'yan tsiraru da suke tare da su. Bayan an yi ta kai kawo musayan kalmomi, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, sai ya faɗi kalmomi guda uku wanda a nan gurin sai ya rufe musu baki. Ya ce mallahu mithlu hadhihi thalath, waye a cikinku ya samu wa'annan irin wa'annan abubuwa guda uku? Abu na farko, thaniya thnaini idh huma fil ghar. Abubakar na biyun mutum biyu ne da suke cikin kogo lokacin da mushrikai suka biyo annabi suna so su halaka shi lokacin da Allah ya umurce shi ya yi hijira. Waye mutum na biyu da ke tare da annabi? Annabi mutum na farko, to waye na biyu da ke tare da annabi a cikin kogo lokacin da aka biyo annabi ake so a kashe annabi sallallahu alaihi wasallam? Waye mutum na biyu a cikin ku? Yake tambayansu. Kowa ya san Abubakar ne. Ya ce abu na biyu, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. A lokacin da annabi yake cewa abokinsa kar kai bakin ciki, waye abokinsa a cikin ku? Kowa ya san Abubakar shine abokin annabi a cikin kogo lokacin da mushrikai suka biyo su. Inna Allaha ma'ana, Allah na tare da mu. Allah na tare da wadawa, yana tare da Abubakar, yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka kasance suna cikin kogi. Allah na tare da su, zai ba su kariyarsa, zai ba su agajinsa, zai ba su taimakonsa. Mushrikai ba za su cin musu ba, ballantana su cutar da su. To a cikin kuwa ya samu wannan falala guda uku? Waye ya zama na biyu cikin mutane guda biyu da suke cikin kogo lokacin da mushrikai suka biyo za su halaka su? Waye abokinsa ke ce masa la tahzanu? Abokinsa annabi ke gaya masa cewa la tahzan. Waye yake ce abokinsa ke ce masa Allah na tare da mu a cikinku? Kowa ya san Abubakar ne. Duk kowa sai ya sallama. Wannan lafazi da Umar ya yi guda ukun nan, abubuwa da irga guda ukun nan, sai ya sa mutanen da suke wannan guri da waɗanda suke da fahimtar cewa za a yi mubaya a Sa'ad bin Abi Waqqas, kowa sai ya dawo daga kan ra'ayinsa. Suka amince, suka yarda cewa Abubakar shi ya fi cancanta a zaɓe shi a matsayin kalifan annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suka amince? Saboda gamsarwa da Allah ya ba wa Umar wajen tattaunawa da abokin tattaunawansa. Lokacin da al'ansaru suka ce minna amirun wa minkum amir, nan ma akwai jawabi da Umar ya bayar wanda suka gamsu da shi. Ya ce ya ma'ashar al'ansar, alastum ta'lamuna anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qaddama Ababakrin an ya umman nasa, fa ayyukum tatibu nafsu an yataqaddama ala Abi Bakar. Umar sai yake cewa ya ku taron al'ansar, shin ba ku sani ba cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da Abubakar ya yi sallah da mutane alhali annabi yana raye? To a cikin ku waye yake so ya shiga gaban Abubakar? Sai al'ansar suka ce na'udhu billahi an nataqaddama ala Abubakar. Wannan bai haƙi ya fitar da sanadi mai kyau wanda hadithin bayaninsa ya gabata a darussanmu da suka gabata a baya. Kun ga nan gurin wannan jawabi da Umar ya yi, Allah yarda da shi, ya sanya al'ansaru sun gamsu, wato yana da gamsar da abokin tattaunawansa. Wannan falala ce daga cikin falalan Umar. Sannan in mun koma baya lokacin da aka haɗa Alƙur'ani a guri guda, wannan shi ma da shawarin Umar. Lokacin da Umar ya zo yake ba da shawari wa Abubakar cewa ya kamata a haɗa wannan Alƙur'ani a guri guda saboda kisa da aka yi wa mahaddata Alƙur'ani, an kashe wajen mutum 70, wasu malamai ma suka ce sama da 70 na tarihi. Yana ga in an bari an ci gaba da tafiya a haka Alƙur'ani zai tafi da tafiyan mahaddatan Alƙur'ani. Yana ga a haɗa Ƙur'ani guri guda. Daga farko Abubakar bai amince ba, amma daga ƙarshe sai ya ji ya amince 100% da shawarin Umar, aka haɗa Alƙur'ani a guri guda. Kaga a nan gurin ya gamsar da Abubakar da ra'ayinsa wanda yake kyakkyawan ra'ayi, kuma Abubakar ya gamsu. Kenan wannan falala ne daga cikin falalan Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a wannan gaba ɗin. In mun zo darasi na gaba insha Allahu za mu tashi a falalan Umar na 16. Abubuwan da muka faɗi bisa kan hanya, Allah ba mu ikon aiki da su.
Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai ko tuntuɓen harshe, Allah gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا.